Kwamishinan tsaro na jihar Zamfara, yanzu yanzu nan ne ka gabatar da rahoto na waɗansu muhimman kwamitoci guda biyu wanda gwamnatin jihar Zamfara ta kafa domin a binciki irin rawar da sarakuna manya guda biyu suka taka, na Zurmi da kuma na Ɗan Sadau da kuma wani basarake a yankin Birnin Magaji, akan harkar da ta shafi ta'addanci da kuma kashe-kashen al'umma. Ya me aka gudanar a wajen bada wannan rahoto a halin yanzu?
So, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Yau ɗin nan a nauyin da mai daraja gwamna ya aza mana, yau mun sauke shi, inda ya dibi cancantan mu ya aza mana waɗannan nauyi, da ni da ɗan uwana tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala, wanda yana ɗan fama da wani rashin lafiya, shi yasa da yana nan sai na wakilce sa. To, cikin ikon Allah yau dai duka kwamitocin nan guda biyu, da wanda ya bincike wajen ɓangaren Zurmi da wanda ya bincike Ɗan Sadau, duka sun kammala rahotonsu kuma sun miƙa ma gwamnati. Sai mun yi godiya ga Allah, kuma muna yaba mutane waɗanda suka zo ku ba da shaidu da irin kayayyaki da muka sassamo da bayanai da muka tattaro. Mutane sun yi ƙoƙari daga ko'ina, kowane ya zo ya ba da nashi shaida, kuma mun tattara, mun rubuta, mun kattafa shi, yanzu mun hannanta ma gwamnati, ita za ta san irin layi da za ta ɗauka nan gaba.
To, mai girma kwamishina, ƙa'idoji wato terms of reference da gwamnati ta ba waɗanga kwamitoci, ya kun ka cince su wajen gudanar da wannan aiki?
Kusan duk ƙa'idodin da aka baya wa kwamitocin guda biyu ɗaya ne, a nemo haƙiƙancin sa hannu ko durmiya cikin harkoki da ke gurɓata duk wani abubuwa na shirye-shiryen yaƙi da ta'addanci wanda gwamnati ke yi. To, ana zargin waɗannan sarakuna, to sai mu binciko ya inda suka kai ga gurɓata mu duk wasu shirye-shirye da muka shirya na yaƙi da ta'addanci. To, alhamdulillahi, mutane sun zo sun ba da shaidu, su da mai kawo wajen ɓangaren supporting, wanda ke cewa i da wanda ke cewa a'a, ko yan kawo. To, wannan kuma mun auna kamar da kotu ke zuwa, dole wani guda ya yi ɓangare nauyi, to inda ya yi nauyi can za mu je mu yanka hukuncin mu.
To, mun gode ƙwarai, kwamishina.
Masha Allah.
Kamar da na yi bayani, duk godiya ta tabbata ga Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya gwada mana wannan lokaci. In ana iya tunawa, wannan gwamnatin tamu ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun ya naɗa kwamitota guda biyu wanda suka shahi masarautar Zurmi da Ɗan Sadau. A lokacin da aka naɗa wannan kwamiti, gwamnati ta yi tunanin a je a binciki zargin da aka wa waɗannan emiyoyi guda biyu domin a shimfiɗa adalci. Gwamnati ta ba da cikakken lokaci ga wannan kwamitota domin su je su samu bayanai lungu da ƙauye da dukkan sauran ɓangarora don ya kasance adalci ya kasance ga waɗanda ake zargi. Kamar yadda kuke sani, hakkin gwamnati ne ta kasance ta kiyaye rayuwa da kayayyaki na al'umma ga ko'ina inda gwamnati ke ga jagoranta. Don haka hakkin gwamnati ne ta tabbatar da cewa wannan responsibility ko kuma wannan aiki ya kasance a kanta. Ba za mu tunanin sassabci ba ko tausayawa ba ga kowane irin ɗan adam wanda ya kasance yana da hannu game da al'amari na ta'addanci. Kamar yadda kuka sani, ni kaina a matsayina na mataimakin gwamna sai da na yi rantsuwa akan haka, haka ma shi ma gwamna ya rantsuwa da dukkan sauran jami'an gwamnati. Don haka babu hujjar sassabta ma wani komi girman shi ko girmanta a cikin wannan jiha idan aka same shi da hannu a cikin wannan ɗanyen aiki. Wannan kwamiti Ta kawo report yau bayan ɗaukar tsawon lokaci. Muna tabbatar ma da al'umma da cewa bi iznillahi ta'ala za mu aiwatar da dukkan shawarwari da wannan kwamiti suka kawo domin gaskiya ta yi aikinta. Kuma muna son mu da wannan dama mu yi kira ga dukkan sauran al'umma da cewa a ci gaba da riƙe doka da oda, kuma ya kasance a taimaki wannan jiha da wannan gwamnati da addu'a don ta kasance kasuwanci da noma da kiwo da ayyukan gwamnati sun zama sun tafi kamar yadda ake yi can baya, ya zama an samu zama lafiya. Muna son mu da wannan dama mu yi godiya da wannan kwamitota guda biyu game da wannan jan aiki da suka yi, kuma suka tsaya suka yi faɗi gaskiya ga dukkan ababaɗin da suka gani, kuma suka ɗebe tsoro, suka sa kuzari game da wannan aiki da aka ba su, kuma ga shi har sun kawo wannan aiki. Gwamnati na godiya gare ku, kuma muna fatar idan irin wannan aiki ya zo gare ku nan gaba ba za ku yi hannu a gwiwa ba. A ƙarshe muna kira ga sauran dukkan ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da su yi amfani da wannan lokaci na watan Ramadan neman ma wannan gwamnati zama lafiya da kuma wannan jiha baki ɗaya. Muna addu'a alhazanmu da suka je aikin umra, Allah Ubangiji ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.